Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 21 ga watan Agusta na shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Safar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Lemo a Kano ta bayar da umarnin tsare wani mutum a gidan ajiya da gyaran hali, sakamakon zargin da ake yi masa na dukan ɗan kishiyar yayarsa da bulala. Tun da fari jami'an 'yan sanda ne suka gurfanar da wanda ake zargin mai suna Abdullahi Nafi'u, inda kuma ya musanta zargin da ake yi masa. Ana zargin matashin ya yi amfani da wata bulala wajen zane Aliyu Abdullahi har ya ji masa ciwo, sakamakon yana zargin mahaifiyar Aliyu sun samu saɓani da yayarsa wanda suke zaman kishiyoyi. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Umar Sunusi Ɗan Baba ya aike da wanda ake zargin zuwa gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar 25 ga watan Satumbar wannan shekara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta ce ba gudu ba ja da baya kan kuɗaɗen tsayar da takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Hukumar dai ta sanya naira biliyan 10 ga duk wanda suke son tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kuma naira miliyan 5 ga mai neman kansila. Rahotanni na nuni da cewa sanya kuɗaɗen dai ya janyo suka ga jam'iyyun adawa waɗanda suka bayyana matakin a matsayin yunƙurin hana su tsayawa takara. Sai dai shugaban hukumar zaɓen Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya yi watsi da ƙorafe-ƙorafen, yana mai cewa babu gudu ba ja da baya. Hukumar karɓar koke-koke da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wasu mutane biyar da suka haɗa da Alhaji Muhammad Kabara, babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, bisa zargin badakalar samar da magunguna na biliyoyin nairori. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Garba Kwankwaso, manajan daraktan kamfanin magunguna na Nobment, wanda ɗan uwa ne ga shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Kwankwaso. Kama shi baya rasa nasaba da badakalar da ake zargin sa da shi, wanda ya sanya ayar tambaya kan hannun wasu manyan mutane a cikin lamarin. Hukumar ta kuma tsare Alhaji Abdullahi Bashir, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi na jihar, kuma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni. Ana zargin su ne da haɗa baki wajen baiwa kamfanin Nobment kwangilar samar da magungunan ƙananan hukumomi 38 da ke faɗin jihar, wanda ya saɓawa dokokin sayar da kayayyakin gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kammala gyara makarantun sakandare sama da 600 a faɗin jihar. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yayin da ya kai ziyara wajen da ake gudanar da aikin haɗa kujerun zaman ɗalibai da na malamai a harabar filin baje koli da ke kan titin Gidan Zu a Kano. Gwamnan, wanda ya ce zuwa yanzu gwamnati ta yi nasarar kammala gyara makarantun firamare da na sakandare sama da 60, ya ce za a zuba kujerun ne a dukkanin makarantun da ke faɗin jihar. Gwamna Abba ya kuma yaba wa matasan da ke gudanar da aikin samar da kujerun bisa namijin ƙoƙari da suka yi babu dare babu rana domin tabbatar da kammaluwar aikin cikin hanzari. A nan kuma rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya a Abuja sun kama wani mutum da ake zargi da ƙwace wata mota ta hanyar amfani da bindiga watanni 3 da suka wuce. Kwamishinan 'yan sandan Abuja Benis Igwe ne ya bayyana hakan lokacin da yake gabatar da wanda ake zargi a ranar Litinin. Ya ce wanda ake zargin mai suna Michael Oke ya sace mota ƙirar Toyota Corolla mai lamba ABC 258LD ta hanyar amfani da bindiga a ranar 2 ga watan Mayun wannan shekara a kan hanyar Kuje. Ya ce 'yan sanda sun bi sahunsa wanda suka same shi a wani otal da ke yankin Jabi, inda suka same shi tare da motar da ya sace. A yayin bincike sun gano na'urar POS da wuƙa da kuma hular sojoji. A ƙarshe ya ce 'yan sanda na ci gaba da bincike kuma da zarar sun kammala za su ɗauki matakin da ya dace. A jiya Talata ne rundunar 'yan sandan jihar Kwara Ta tabbatar da tsintar gawar wata budurwa mai suna Mojisola Awesu da take karatu a kwalejin fasaha ta jihar. Tun a ranar 9 ga watan Agustan da muke ciki ne aka bayyana ɓacewar budurwa mai shekaru 21, sai dai rundunar 'yan sandan ta ce an tsinci gawar matashiyar babu rai a wani wajen zubar da shara da ke unguwar Alamburo a Ilorin, babban birnin jihar. Kakakin rundunar DSP Town Ejire Adeyemi ya bayyana cewa marigayiyar ta samu kiran waya daga wata Mrs. Timileyin a ranar 9 ga watan Agustan wannan shekara game da wani taro da ɗaliban makarantar suka shirya a Offa. Sai dai jim kaɗan bayan tattaunawar aka samu wayar tata a kashe, kuma duk ƙoƙarin da Mrs. Blessing ta yi na samun ta ba ta yi nasara ba. A ƙarshe rundunar ta ce an kama wanda ake zargi da aikata kisan kuma an miƙa shi ga cibiyar binciken laifuka ta jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da rasuwar wani mutum mai shekaru 58 a duniya sakamakon shafe kwanaki 19 da ya yi yana gabatar da azumi ba tare da ya sha ruwa ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SB Benjamin Hundeyin ya bayyana hakan a jiya Talata. Ya ce lamarin ya faru ne a yankin Alagbado na jihar a ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 na safe. Ya ce ɗan uwan mamacin ne ya kai rahoton faruwar lamarin ofishin 'yan sanda da ke Alagbado a ranar Litinin cewa ɗan uwansa ya rasu sakamakon shafe kwanaki 19 da ya yi yana azumi. Hundeyin ya ce babu wani abu da ake zargi ya faru da shi. A ƙarshe 'yan uwansa sun buƙaci a ba su gawarsa domin binne ta. A nan kuma gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti mai mutum 10 da zai bibiyi tsarin baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar damar da kotun ƙoli ta ba su a baya-bayan nan. A ranar 11 ga watan Yulin da ya gabata ne kotun ƙoli ta yanke hukuncin baiwa ƙananan hukumomi cikakken 'yancin cin gashin kansu da kuma zare hannun gwamnoni daga amfani da kuɗaɗensu. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Segun Imohiosen ya fitar, ta ce gwamnatin ta amince da wannan kwamiti kuma za ta ba shi dukkan ƙarfi da gudunmawar da yake buƙata. A baya dai gwamnonin jihohi sun yi kane-kane kan kuɗaɗe da kuma ƙarfin ikon da suke da shi, abin da ya jefa ƙananan hukumomi cikin matsi. To da wannan ne muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na wannan rana. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Nasir Gambo Abubakar Fage. Salis ya sarrafa mana na'ura. Sunana Habiba Usman da na karanto labaran da ke cewa mu huta lafiya.